Abin da ya faru a ranar Idin babbar sallah na wannan shekara a ƙasar Sweden, wanda aka samu wani murtaddi, asalinsa mutumin Iraki ne, ɗan gudun hijira, bayan yaƙe-yaƙe sun yi yawa a ƙasar Iraki sai ya koma ƙasar Sweden. Da ya je har ya zama ɗan kama waje zauna, ya zama ɗan ƙasa, ya ji daɗin inuwa. Ruɗin duniya ya ruɗe shi sai ya ridda. Sai yake ganin shi kuma a yanzu babu abin da ya ɗaukar wa kansa nauyi illa cin mutuncin addinin Musulunci. Kun san sau da dama kafirai suna da wata ajanda. Duk ranar da musulmi suke farin ciki, to su kuma sai sun ƙaƙaro abin da za su sa musulmi su yi baƙin ciki ko su gurɓata musu wannan farin cikin. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a wajaje da dama na Alƙur'ani mai girma. Shi yasa in ba ku manta ba, a baya a tarihi, ranar da aka rataye Saddam Hussein ranar Idin babbar sallah ce. Me yasa ba a rataye shi a sauran ranaku ba? Saboda ranar da musulmi suke farin ciki a mayan musu da ita ta zama ranar bakin ciki. To shi wannan lalatacce, tsinanne, la'ananne ɗan ƙasar Iraki wanda ya zauna a Sweden, sai ga a wannan shekarar babu abin da ya kamata ya yi face ya nemo izini daga kotun ƙasar na ya zo filin masallacin Idi inda musulmi suke yin sallar Idi, kuma ya zo da microphone, ma'ana ya zo da loudspeaker, amsa kuwa, wacce zai yi magana kowa ya ji shi, sannan ya ɗaga Ƙur'ani ya wulaƙanta, ya ƙona, ya keta, ya taka. Kuma hakan ne ya faru a filin Idi, a ranar Idi a ƙasar Sweden, haka aka yi. To amma da yake musulmin ƙasar Sweden sun saba ganin irin wannan, domin a tarihin ƙasar wulaƙanta Ƙur'ani da taka shi ko share kashi da shi ko ƙona shi ba ranar farau ba. Da haka musulmin yadda suka saba ganin haka, haka suka tashi, ba wanda ya tanka masa, suka kaɗe daddumominsu suka yi gaba. Amma daga baya abubuwa sun yi ta faruwa a ƙasashen duniya. Shugabanni sun magantu, ƙasashen musulmi da yawa sun magantu, musamman ƙasar Turkiya, ƙasar Erdogan, wanda ya taka rawar gani na nan take ya kori jakadan ƙasar Sweden daga ƙasarsa, kuma ya yi shirin hawa kujeran naƙi na kada Sweden ta shiga jerin ƙasar NATO ko rundunar ƙasashen NATO, wanda wannan wani abu ne na tarihi na siyasa mai girma ga duk wanda yake bibiyar siyasar duniya, ya san menene ƙasashen NATO, ƙungiyar NATO, da kuma shiga cikinta da sharuɗan shiga cikinta da sauransu. To wannan irin abu da yake faruwa lokaci bayan lokaci abin takaici ne ƙwarai da gaske. So da dama idan ana yin barna, barnar har sai ta zo ta zame wa mutum jiki. Tun kana jin ba daɗi har sai a zo ana yin abin ma baka fiye damuwa ba. Kuma shi mai barnar ba zai daina ba domin ba a ɗaukar matakin da ya dace a ɗauka a kansa. Ko shakka babu Papa Roma ya yi abin a yaba masa, domin ya fito ya yi alawadai da wannan abu. Ya ce domin dukkanin littattafai masu tsarki ne, bai kamata wani ya wulaƙanta wani littafi ba. Inda a ce shi wannan ko ma wani addini ya danganta gare shi yana da hankali da tunani, to da ai bai kamata yi wannan ba. In Kirista ne, idan yanzu da a ce musulmi za su rama akan Bible, zai ji daɗi? Wanda musulmi ba za su yi haka ba, haihat. Mu Bible a wajen mu littafi ne mai girma, mai daraja, mai tsarki. In ba Yahude ne ko Yahudawa ne suka sa shi, inda a ce musulmi za su rama akan Attaura, Bible tsohon alkawari, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To ko ma dai ɗan wani addini ne, da a ce za a yi ramuwar gayya akan addininsa, da ba zai ji daɗi ba. To kaga da a ce ya san haka, da ya yi tunanin haka, da shi ma bai kamata ya yi abin da ya yi ba. To amma ka'idar Allah ce subhanahu wata'ala, shine mai kare Qur'ani. Tun lokacin da ya saukar da shi ya ce ni zan kare kayana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin kuma mu za mu bashi kariya. Me yasa wannan ayat ta sauka sama da shekara 1000? Allah yana cin alwashin zai kare Qur'ani saboda ya san daman akwai matsokana wanda za su rinka tsokanar Qur'ani. Kuma Allah yana son ya bawa Qur'ani cikakkiyar kariya. Shi yasa bai ce dan adam kare mun ba. Saboda dan adam duk yadda ya kai da isarsa, in ka ce tsare mun abu, to abin zai samu tsaro ne gwargwadon ikon dan adam. Shi ko dan adam gajiyayye ne, zai yi bacci, kaga in yana bacci babu magana tsaro. Zai yi rashin lafiya, in yana rashin lafiya ba magana tsaro. Shi ma zai tsorata, in yana jin tsoro shi ma neman tsaro yake, ba magana ya ba wani tsaro yake ba. Uwa uba kuma zai mutu, in ya mutu kuma ina magana tsaro. Attaura da sauran littattafai sai Allah ya ce ku riƙe mun. Haka Allah ya gaya wa masu Attaura da masu Linjila, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu War rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Allah ya ce muka sako da Attaura, a cikinta akwai haske da shiriya, amma mu muka ce masu ita su tsare mana ita, su yi mana gadinta. Shi yasa bata tsaru ba, shi yasa bata gadantu ba. Shi yasa a Attaura zaka samu aya ta gaske, zaka samu aya ta ƙarya, zaka samu canje-canje, zaka samu tufka da warwara, zaka samu kwan gaba kwan baya, saboda tsaro ne na mutum. Amma a Qur'ani ba za ka taɓa samun haka ba. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ubangijin da ya alƙawarin zai tsare wannan littafi, mun san baya bacci, mun san in ya faɗa yana cikawa, mun san maganarsa bata walle, mun san baya gajiya, baya mutuwa, rayayye ne, dawwamamman sarki. Ya Ubangiji, ka cika wannan alkawari da kai akan wannan mutumi da wannan ƙasa, lalatacciyar ƙasa. Allah wadaran wannan abin da waɗannan lalatattu da dukkanin tsinannu ire-iren su suke aikatawa. Yayin uwa, yana daga cikin abin da ya gadar mana da wannan sharrin, wanda yau idan an yi shi ma ba ma jin wani damuwa irin yadda ya kamata mu ji, samuwar 'yan haƙiƙa a cikinmu. A yau a Najeriya, ba sai ka tsallaka ka tafi Sweden ba, akwai 'yan haƙiƙa masu dangantuwa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. A fili ana gani a social media, duk ga hotunan nan, za su ɗauki Ƙur'ani su ɗora masa kwalbar giya. Za ka ga mutum ya riƙe Ƙur'ani a hannu ɗaya, kwalbar giya a hannu ɗaya, yana sha. Kuma wannan har yanzu ana yi masa kallon musulmi ne shi. In za a yi zikirin ƙasa, da irinsu ake yi. In za a yi maulidin shehunne, da su ake yi. Suna tafiya su kai ziyara kaburburan shehunne da waliyai, kuma su dawo cikin mu su ci gaba da zama. Wannan shine abin da yake cin imanin mu ba mu sani ba, yana zaizayen mu ba mu sani ba. Shi yasa yanzu dan wani arne dan Sweden yayi ma, sai kaga to ma sai me. Wani lokacin kuma idan kururuwar shedan ta zo, in wani arba mu ba ne yayi, sai mu tasan masa. Amma ga abin a cikin mu, wanda manzo Allah ba wannan ka'ida ya ba mu ba akan haddi ba sani ba sabo. Annabi ta yi law anna Fatimata binta Muhammadin sarqat laqatatu yadaha. Karshe ko Fatima ce ta taka doka, sai na yanka hannunta. Amma yanzu saboda dan dariƙar ka ne, in yayi ba laifi ba ne, kila ma zaka iya bashi kariya. Amma idan wani inyamuri ne, kila zaka iya far masa. La'alla shi wannan saboda ba inyamuri ba ne, saboda ba bahaushe ba ne, in ma bahaushen ne, saboda ba dan ɗariƙar ka ba ne. Wannan shine bala'in da muke rayuwa a cikin sa, wanda idan ba mu ko mafi karanci mu nuna wa Allah babu mu da a cikin wannan, Allah muna la'antar wannan abu, Allah ka sani mu iya abin da muke iyawa kenan, mun barranta daga wannan. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zaka iya na imani. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Abubuwan da muke ganin Qur'ani yana tattaunawa akan su na idan zai rusa gumaka ya kawo su ya gwada da Allah, ya nuna isar Allah, ya nuna gazawar gumaka, wannan baya daga cikin irin wannan. Domin yanzu idan wani yana wa'azi ya ce da wanda baya ji, baya gani, baya amfanarwa, baya cutarwa, da mai ji da mai gani da mai amfanarwa, mai tsare cuta, wanne ya cancanta a bauta masa? Ba za ka ce ya zagi wancan ba. Wannan shine abin da ake kira da muqarana lil mufadala. Ubangiji ya ce afaman ya khluqu kaman la ya khluqu. Yanzu wanda yake halitta za yi daidai a haɗa shi da wanda baya halitta? Kaga wanda bai halitta ko ma waye wanda ba Allah ba, mai halitta Allah, ba za su taɓa haɗuwa ba. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurra aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu al-mutawakkilun. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yaso da dama in zai nuna gajiyawar gumaka da gajiyawar duk wani ababin bauta, sai ya ɗauki wannan salar. Shi yasa Annabi Ibrahim lokacin da za su tattauna da sarkin zamaninsa Namruz ya ce inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. Allah yana zuwa da rana daga mahudarta, kai in ka isa kai ma ka ce Allah ne, zo mana da taka rana kai kuma daga mafadarta. Sai Allah ya ce fa buhital ladhi kafar. Sai kafirin ya ja baki ya shiru domin an kashe bakin tsanya, bai da ikon magana. To wannan daban ne da kuma abin da ake magana akai na zagi irin na tashanci, ka kira gunkin suka ce dan kaza kaza, to wannan ba a yi. Amma in za a yi wa'azi a ce kaza a ce kaza, to wannan a fili yake. Amma duk da haka wani in kana yin wannan din shi ma sai fassara maka da shi a matsayin zagi. Kafiran Makka har manzon Allah ya bar duniya ta suke yana zagin gumakansu, amma annabi baya zagin gumakansu.
Abin da suke fassarawa da sunan zagi, in an ce gunkin ku baya ji, baya gani, baya amfanarwa, baya tsarewa daga cuta, sai su ce an zage shi. Abin da yau da yawan mutane suke, in an ce shehu baya iya cutarwa, baya iya jawo amfani, bai cancanta a bauta masa ba, sai su ce an zagi shehunnai. Ina zagin yake? Ina zagin yake? To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Abu na ƙarshe, ya ƴan uwa, sau da dama irin waɗannan waƙi'o'i wanda suka faru a ƙasar Sweden, in sun faru, akwai waɗansu daga cikin mutane wanda suke ribatar irin wannan lokaci sai su yi wani abu na siyasa. To da yawan masu ƙarancin tunani, da yawan masu ƙarancin ilimi na addini, da yawan waɗanda ba su da gogewa ta fuskar addini sai dai ta fuskar siyasar duniya, sai su ɗauka waɗannan su ne musulmin gaskiya, su ne masu kishi. Musamman mabiya ɗariƙar Shi'a ko mabiya addinin Shi'a. Duk lokacin da aka yi wani abu irin wannan, za su zo su yi zanga-zanga, su kewaye gari, sai su kawo tutar wannan ƙasar sai su ƙona ta. To galibin musulmi 'yan boko sai su ce ai waɗannan su ne suka damu da addini. Wannan kuskure ne, ƙarya ne. Ba inda zanga-zanga da ƙona tuta ta samo asali a addini, ballantana har wani yayi kuma ka ce ya damu da addini. Canjawa Allah al'amarinsa ne kwata-kwata. A ina ne Allah ya ce in an zage shi a yi zanga-zanga? A ina ne inda Allah ya ce in an zage shi a ƙona tutar wasu mutane? Ba inda Allah ya taɓa cewa haka. Abin da ake iya yi shine a yi musu addu'a, a ce Allah ya tsine musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓa zanga-zanga ba, ballantana ya ƙona tutar wata ƙasa. Kuma akwai tutocin a lokacinsa, kuma a zamaninsa an zazzagi addini, an zagi Allah. Manzon Allah ya tura wasiƙa a kai wa mutanen Farisa, yana kiransu zuwa ga musulunci. Da aka kai wasiƙar, sarkin Faris ko Kisra sarkin Rum ya yayyaga wasiƙar, ya tattaka, ya zagi annabi a gaban ɗan aiken. Ɗan aike ya zo ya gaya wa annabi, sai annabi ya ce Allah yadda ya keta wasiƙa ta, yadda ya tattaka ta, Allah ka kyakketa shi, ka tattaka shi. Kuma manzo Allah bai bar duniya ba sai da ya albishir ya ce idza mata Kisra fala Kisra ba'dahu. In ya mutu ba za a sake yin irinsa ba. Yana daga cikin sarakunan da ba su bar baya ba saboda mummunan addu'ar da annabi ya masa. To wannan shi ake yi. Fir'auna ba abin da bai wa Annabi Musa ba. Annabi Musa bai yi zanga-zanga ba, bai kona tutar Fir'auna ba. Abin da ya yi addu'a, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana dmis ala amwalihim. Haruna yana amin. Washdud ala qulubihim. Haruna yana amin. Fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Haruna yana amin. Allah yake qad ujibat da'watukuma. Daka mummunar addu'a ga mai ƙaramin ƙarfi ita ce abin da yake iyawa akan waɗannan. Amma manyan 'yan kasuwanmu in sun ƙaurace wa siyan kayan su ba laifi ba ne ba. Manzo Allah ya yanke alakar kasuwanci da yawa daga cikin kafirai, baya siyan musu, ba sa siyar masa. Ka'ida ce a cikin suratul Mumtahina ko na'am, ko suratul Mumtahana. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Da haka wannan shine abin da musulunci ya koyar. Da haka waɗanda ba su san addini ba su dawo su koyi addini, kada su ɗauka jaridu da gidajen rediyo su za su koya musu addini, su za su nuna musu ga musulmin daidai, ga musulmin da yake ba daidai ba. Ƙur'ani da hadisai su suke nuna daidai, su suke nuna abin da ba daidai ba. Fa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Wannan ita ce ka'ida. Kamar yadda zaka ga da yawa daga cikin waɗansu malamai sukan yi da baka su faɗi wannan. Wani malami sai ya ce maka wai ƴan bid'a sun fi Ahlus sunna zikiri. Ta yaya? A ka'idar Allah wannan hayaniyar da hargowa ba zikiri sunanta ba, wasan banza sunansa. Kalma ɗaya da Allah ya yarda da ita a shekara ita yake so akan hayaniya da ihu na kwana 360. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Amma kawai saboda rawar da suke yi ita ta ruɗe ka, saboda tumuwar da suke ita ta ruɗe ka, saboda dogayen carbunan su, saboda kyallayen da suka shimfiɗa, sai ka ce sun fi mutanen da suke kalma ɗaya ta annabi zikiri. Manzo Allah ya fita daga gidansa ya bar matarsa Juwairiya tana ta irga tsakoyi. Ya dawo ya tadda ita bayan sallah asuba, ya ce tunda na fita kina haka? Ya ce to abin da na faɗa ɗaya ya fi naki duka. Ya ce na faɗi kalma ɗaya, duk abin da kika yi ɗin nan ba za ki kamo ni ba. Na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Kalma ɗaya amma ya fi abin da ta irga miliyoyi. To da haka irin waɗannan malamai da suke haka, tare da girmamawa a gare su, wasu zaka ga Ahlus sunna ne, amma ko shakka babu a nan an samu tuntube, an samu zamiya. Ba yadda za a yi ka haɗa abin da Allah ya ce a yi da kuma wanda ‘yan adam suka ƙirƙira wa kansu da sunan addini.
Ballantana ma har ka ce wancan ya fi wancan. Wannan fa na Allah ne, wannan fa ba na Allah ba ne. Su ma fa na tanan suka.